اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu sauraronmu a cikin wannan takaitaccen bayani, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Da farko, takaitaccen bayani ne game da mahimmancin ilimi da kuma dama da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yakan ba mutane daga lokaci zuwa lokaci, tare da canjin zamani da ake iya samu, ta yadda za su samu sauƙin rayuwa ta ɓangaren iliminsu, kasuwancinsu da duk wani janibi na rayuwarsu. A wannan lokaci da muka tsinci kanmu, ilimi Ubangiji ya sauƙaƙe shi ta hanyoyi da yawa. Akwai ɓangaren zuwa gaban malami, akwai ɓangaren amfani da kafofin sadarwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mana su a wannan zamani, wanda suna da yawan gaske. Akwai su a wayar hannu, salula kenan, sannan akwai su a kwamfuta da kuma sauran abubuwa na kimiyya wanda zamani ya zo mana da shi. Cikin rahama ta Ubangiji da karamci irin nasa, ya ƙaddare mu da farfaɗo da samar da wata makaranta ta yanar gizo wadda ake yi mata inkiya da cewa Akademiyatul Qawarir. Ma'ana, makaranta ce wadda wasu bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, suka ƙirƙire ta domin ganin sun tallafa ma 'yan uwa ɗaliban ilimi wanda suke nesa da wurare daban-daban, ta yanda za su iya amfani da wannan damar, ganin cewa muna zamani ne na kimiyya da fasaha da kuma sauƙaƙe hanyar da ilimi zai isa ga 'yan uwa ɗalibai. Kamar yadda muka sani, shi ilimi shi ne ginshiƙin rayuwar mutum. Duk lokacin da mutum yake so ya rayuwa cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa da walwala, da kuma ya samu bambanci da wanda yake ba mai neman ilimi ba, to shi ne sai ya kama wannan hanyar. Wannan Akademiyatul Qawarir, wasu 'yan uwa mata, Allah ya saka musu da alkhairi, suka yi wannan tunani kuma suka buɗe ta, kuma alhamdulillah Allah ya sa mata karɓuwa. Mutane da yawa suna turereniya wajen ganin sun samu damar gurbin karatu a wannan makaranta wadda take a yanar gizo. To, a ƙarƙashin haka, wani me za mu iya sanar da 'yan uwa game da muhimmancin amfani da dama lokacin da mutum ya same ta, musamman dama ta neman ilimi? Farko, ya kai ɗalibi, ka sani cewa shi ilimi babban ginshiƙin shi na farko shine ka tsarkake niyyarka. Ka tsarkake niyya, ya zama na wannan ilimi za ka yi shi ne domin Allah, ka amfanar da kanka kuma ka amfanar da waninka. Domin shi ilimi yana haɓakuwa ne lokacin da ya zama na ana bayar da shi. Wannan shine hanya ta farko wajen ganin, ko kuma mu ce mabuɗin da zai iya inganta rayuwar ɗalibi a harkar ilimi, shine kyautata niyya. Na biyu shine sawa a rai cewa shi wannan karatu na fara shi kenan har zuwa lokacin da Ubangiji zai ƙaddara ƙarshen rayuwata a duniya. Magabata, in muka duba tarihinsu, yadda suka ƙarar da rayuwarsu akan wannan hanya ta neman ilimi. Kai ma ɗan uwa, ke ma ‘yar uwa, musamman wadda take cikin wannan akademiya, ka sa a ranka cewa wannan karatun an fara shi kenan, babu ranar kuma da za a gama shi sai ranar da numfashi ya ƙare. Wannan shine hanya ta biyu. Hanya ta uku da za ta taimaka ma ɗalibi, musamman a wannan zamani, musamman a halin da muka tsinci kanmu na cewa akwai damar da mutum zai iya yin karatu a yanar gizo, shine idan ka duba yau, idan ka buɗe Facebook, idan ka buɗe WhatsApp, ka buɗe kafofin sadarwa, za ka ga mutane suna ɗaukar lokaci mai tsawon gaske. Misali, na ɗauki wayata ta hannu, Ina dubawa, wancan ya rubuta kaza, wancan ya turo sako, wancan kaza, ga bidiyo. Sai mutum ya ɗauki awa 2, 3, 4, 5, wani ma baya sanin iya awoyin da yake hawa waɗannan kafofin sadarwa yana ɓatawa ya karanta labarai, wani labarin ma na ƙarya ne. To idan muka ce misali, ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, waɗannan lokutan da kike ɓatawa a yanar gizo kina bibiyar labarai, kina kallon rubutun mutane, kina kallon videos, to ki juya su su zamana wannan lokacin Akademiyatul Qawarir ce za ta amfana da ke ta yanda za ki bibiyi karatuttuka da ake. Idan muka yi wannan lissafin, za mu ga cewa a lokacin da muke ɓatawa a cikin awa 24 da muke da shi a rana, za mu ga cewa mun samu babban nasara ta ɓangaren bibiyan karatuttuka, musamman karatun da aka yi yau mutum ya bibiye shi, wanda aka yi gobe mutum ya bibiye shi, wanda aka yi jibi. Idan mutum ya tsara rayuwar shi a cikin haka, to zai zama na wannan waya ta hannu, wannan salula da waɗannan kafofin sadarwa, mutum zai amfana da su yanda baya tsammani. Ita ma wannan wata hanya ce wadda mutum zai iya isa zuwa ga burin shi na rayuwa a harkar neman ilimi. Abu na gaba wanda ita wannan Akademiyatul Qawarir take da nufi ga 'yan uwa ɗalibai shine ya zamana an sami yalwar ilimi. Kamar yaya yalwar ilimi? Yanzu misali, mun tsinci kanmu a wani lokaci wanda zirga-zirga a harkar rayuwarmu ta duniya yana samun ƙaranci saboda yanayin da ake ciki, yanayin tsaro da sauransu. To ta yaya za ka maye gurbin wannan zirga-zirga da ake yi? Shikenan, sai muka zo sai muka ce muna so ku ba mu aron lokacinku, ku ba mu aron damarmakinku wanda a da mutane suna amfani da su ne ko a kallace-kallace, ko a karatun jarida, ko a musu. To sai muka ce ga wata makaranta, kana cikin gidanka, kana kwance akan gado, kana zaune, duka za ka iya bibiyan karatu. Don Allah, me ya kai wannan daɗi? Me ya kai wannan farin ciki? Kuma me ya kai wannan yin amfani da dama? Akwai amfanoni da dama wadda za mu iya samu a ƙarƙashin wannan. Sannan wannan akademiya tana da manufofi masu girman gaske wanda idan muka samu haɗin kan ɗalibai za a amfana sosai, al'umma za su amfana, kuma kai ma za ka amfanar. Kuma kamar yadda muka sani cewa wannan karatu ƙari ne, ƙari ne akan wanda kake yi. Mun sani cewa ɗalibai da yawa suna ƙoƙari, suna zuwa makarantu, suna da majalis na ilimi inda suke bibiyan karatuttuka a gaban malamai. To shikenan, sai muka ce to ga wata dama kuma, ga wani ƙari akan wancan alkhairin, wanda shi wancan alkhairin yana buƙatar lokaci, yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar hawa mota ko abubuwan da ya hawa na yau da kullum, duka wannan yana buƙata. To amma ga maganar sanyi da zafi da bacci da sauransu. To amma idan muka duba wannan makaranta, za mu ga cewa babu ruwanta da sanyi, babu ruwanta da lokacin zafi, babu ruwanta da cewa sai ka hau mota ko kuma sai ka hau abin hawa, babu ruwanta da cewa sai ka nemi abincin da zaka ci a makaranta. Duk da cewa shi zuwa gaban malami a nemi ilimi kusan shi ne mataki na farko da ɗalibi ya kamata ya amfani da shi. To amma malamai suna cewa az-ziyaratu fil khairi khairun, wai ƙari akan alkhairi shi ma alkhairi ne. Lokacin da kake zuwa makaranta a gaban malami kake ɗaukan karatu, sannan sai ya zamana kana da wata makaranta kuma a cikin wayarka. Misali wannan Akademiyatul Qawarir, ya ke yar uwa, a ce kina da ita, kin yi rijista, kina bibiyanta, to dan Allah wannan wani irin alkhairi ne, ƙarin alkhairi akan alkhairi. Wannan shi ake kira nurun ala nur, ma'ana haske akan haske. Babbar bishara kuma ta ƙarshe shine wannan makaranta kyauta ce. Allahu akbar. Ta yaya za ka amfana da lokacinka? Kawai abin da ake buƙata shine ki ba da lokacinki ko kuma ka ba da lokacinka a cikin wannan makaranta domin bibiyan wannan karatu. Kwandala ɗaya ba a buƙata daga gare ka. A ƙarshe muna kira ga 'yan uwa ɗalibai, musamman mata, cewa su garzayo zuwa ga wannan makaranta Wadda tana da ɗimbin manufofi kyawawa wadda take so ta kawo ma 'yan uwa ɗalibai mata. A ƙarshe muna fatan alkhairi ga kowa da kuma ɗalibai da kuma wanda ma ba su shiga ba. Muna kuwa muna kiransu da babbar murya cewa ƙofar mu a buɗe take domin fara karatu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.